Wata tawaga ta je ta ga shugaban ƙasa, kuma suna ta gaya wa mutane a yi haƙuri. Yanzu da Allah, abin da kuka ɗauko kenan daga wajen shugaban ƙasa, kawai a yi haƙuri. Kuma yanzu kawai shikenan sai ku je wajen shugaban ƙasa, kawai shikenan ya ba ku tsare-tsarensa. Mu ne fa muke da kuka. Shugaban ƙasa ya kamata a gaya masa kawai cikin abubuwa guda biyar ya aiwatar. Ba wani bayani, kawai mun zo ne abubuwa guda biyar sun gallabi 'yan ƙasa ka yi. Ba tsare-tsaren ka muke nema ba, ina ruwanmu da tsarin ka? Tsarin ka ai mun gani ya wahalar da mu. A tsarin ka ya wahalar da mu. Don me za ka zo ka gaya mana tsarin shugaban ƙasa? Wani tsari zai gaya mana yanzu? Ba tsarin da za ka zo ka gaya mana. Talakawa suna wahala. Shugaban ƙasa, ko ofis baka shiga ba, kace ka cire tallafi, ka dawo da shi. Ɗaya kenan da abin da za a gaya masa. Wallah, ka cire tallafi, ko ofis baka shiga ba, ba 'yan majalisar da suka baka baya, kai kadai kai wannan. Mun ganka ka ce subsidy has gone, kawai ka juya baya. A kai ba wani Allahu akbar, ba Allahu akbar da za ka gaya. Yawa, wannan shi ya kawo mu, ka dawo da shi. Na biyu, ka dawo da tallafin wutar lantarki domin al'ummar ka su samu sauƙi. Wannan shi ya kawo mu. Na uku, maganar dala, ku san yadda za ku mayar da naira ta zama tana da daraja don abin da za a sayo mana ya sauƙi, tunda da dala ake sayan kayan waje ko? To a san yadda za a dawo da shi. Na uku kenan. Wannan shine saƙon da muka zo da shi. Na huɗu, insecurity. Manoma sun kasa noma a wasu jihohi saboda babu security. Muna son a bar talakawa su yi noma. Wannan abu na huɗu kenan. Na biyar, in ka ga dama, shine za mu baka zabi, amma waɗannan tilas ne, tilas ka yi su, saboda kana mulki dan ƴan ƙasa ne, ba wai dan kanka ba. Shugaban ƙasa, dan ƴan ƙasa kake mulki, ba wai dan kanka ba ne. Na biyar wanda in ka ga dama ka yi shine a buɗe boda a shigo da abinci. In kuma ba za a yi ba, to a wadata manoma da taki kyauta a cikin ƙasar. Wannan ya kamata tawagar su je su faɗa. Ko gana ganin ba shi ba ne? To amma an zo ana ta yi mutane wani abu daban. Shugaban ƙasa ya ba mu tsare-tsare, wani tsari bayan tsarinsa yana gara mu. Tsarin ka, shugaban ƙasa, yana gara mu. Ba ma buƙatar tsarin ka, muna buƙatar ka kalli 'yan ƙasa, ka cire waɗannan abubuwa a dawo da su, shine al'umma za ta samu sauƙi. Kuma ba a son mu faɗa. Ina yi kusan mutuwa. Das gara ma ku sani. Ba wani abu. Da gaske nake gaya maka. Ai ta wani magabaci ne ya ce tun da aka haife shi yake ƙyan ƙwanƙwasa ƙofar lahira. Ya ce ya san yanzu ya yi kusan isa, kuma an yi kusa a buɗe ƙofar. Za ka sake shekarun da kai a baya ne? A ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kuma wallahi ma ya kamata ka nemi tsari in dai za ka sake maimaita shekaru da na yi a baya, zan sake maimaita su. Ya kamata in nemi tsari a gurin Allah kar ya kai ni wannan lokacin. Me za ka ɗauka? Kai ne kake gudun shekaru, in za ka rage ka ƙara mu, wallahi rage naka ka ƙaro mu, kuma su hana ka mutuwa in ka rage. Saboda haka ba ma son yaudara, a yi gaskiya kawai, a faɗa ta Sa'adu Zungur, in da ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ta biya. Manzo Allah ya ce, wala ana Allahu sarik, Allah ya la'anci ɓarawo, ɓarawo mai satar kayan mutane, Allah ya la'ance shi. Na 30, wala ana man sabba sahaba.
Allah ya tsine ma wanda zai zagi sahabbai. Kowaye kowaye ya zagi sahabin Annabi, Allah ya tsine masa albarka. Ko da wasa ka kuskura ka buɗe baki ka la'anci wani, ka zagi wani sahabi, to Allah ya tsine ma albarka. Saboda sahabban manzo Allah zaɓen su Allah ya, Annabi cewa inna Allah qad ikhtarani, Allah ya zaɓe ni, wa ikhtara li sahaba, ya zaɓa mun sahabbai.
To, na saka muku comments daban-daban, kun gani. Me za ku ce game da wannan abubuwan da ke faruwa a Najeriya? Mutane da yawa suna ganin kamar wannan malamin shi kaɗai ne ya faɗi ra'ayinsa, shi kaɗai ne malam mai gaskiya saboda ya faɗi abin da ake so a ji. Sauran suna faɗin cewa Tinubu kaza waye ya tashi ya dawo. Na saka muku kun gani daga bakin malamai daban-daban. To, me za ku ce game da wannan? Ko ma menene, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ya sa mu dace. Zanga-zanga za ku fita ko ba za ku fita ba? Allah ya sa mu dace, amin.
Ka muke nema bai na ruwanmu da tsarinka.